Assalamu alaikum jama'a masu kallo sauraron wannan tasha mai albarka ta Salam TV Najeriya. A yau karo na biyu za mu ci gaba da karanta mashahurin littafin na mai suna Daular Usmaniya na Muhammad Isa Talata Mafara. Ni mai gabatar da wannan shiri Nura Abubakar Ɗandago. Za mu fara daga inda muka tsaya. Gwagwarmayar Shehu da sarakuna. Kamar yadda bayani ya gabata a farkon al'amarin, Shehu baya zuwa wajen sarakuna, to amma daga baya sai ga ba makawa sai ya je wajen su. Wannan ko shine kai shi zuwa fadar sarkin Gobir Bawa. Al'amarin yawaitar jama'a masu shiga addini tun ma ba a ce ƙasar Zamfara ba. Al'amarin da ya dami sarkin Gobir Bawa. A nan sai ya tunanin yadda zai tsayar da wannan malala ko kuwa yadda zai kashe wannan wuta ta taso. Wannan shi yasa wata rana sarkin Gobir kira malaman ƙasarsa da su haɗu da shi a wani gari da ake kira Magami. Cikin waɗanda aka kira sun haɗa har da Shehu. Shi kuwa a wannan lokaci yana cikin wani gari da ake kira Faru da ke can kusa da Magami. Wannan lokaci kuwa ya dace da ranar sallar layya. Malamai marubuta tarihi na da ra'ayoyi daban-daban a game da dalilin da yasa aka kira waɗannan malaman, a cikin su har da Shehu Usman Dan Fodiyo. Waɗansu suna ganin an kira Shehu ne don a kashe shi, domin shi kaɗai ne ke da wani abin cewa da nuna rashin yarda ga abin da bai dace ba ga sarkin na Gobir. Wannan shine ra'ayin Waziri Gida a cikin littafinsa mai suna Rawul Jinani. A cikin wannan littafi ya ambaci cewa sai ya aika zuwa ga dukkan malaman da ke ƙasarsa da su halarta a cikin watan Zulhijja, a cikin su har da Shehu Usman Dan Fodiyo, domin ya kashe shi kuma ya kashe abokansa almajiransa. A lokacin da Shehu ya zo, sai sarkin Gobir ya tafi zuwa sallar Idi. Shi ko Shehu ya fita a cikin jama'ar musulmi yana saman raƙuminsa. A lokacin jama'ar sarkin Gobir suka hangi Shehu, sai suka karkata zuwa gare shi, suka bar sarkinsu. Bawa ya kira Shehu zuwa ga Magami ne domin ya halaka shi, amma a lokacin da ya ga wannan bai yiwuwa, sai ya shiga siyasar kuɗi da neman addu'a. Wannan ya nuna martabar da Shehu Usman ɗan Fodiyo ke da ita saboda ƙawarsa da kuma kyakkyawar manufarsa. Amma a cikin Tazyinul Waraqati, Malam Abdullahi bai ambaci dalilin da ya sa Bawa ya kira su ba, amma dai ko menene akwai alamar da ke nuna yana da wata manufa ta musamman. Wannan zai yiwu shi ne Shehu ya fahimta har ya sa a lokacin da Bawa ya baiwa malamai kyauta, shi Shehu ya ƙi karɓa, ya nemi waɗannan abubuwa guda biyar da muka ambata. Wannan shi ya sa Malam Abdullahi ya ce malamai sun taso da son duniya, su kuwa sun dawo da tsayar da addini. Shehu da sarkin Gobir Yakubu. Bayan rasuwar Bawa Jangwarzo, sai ɗan uwansa ya ɗare karagar mulki. Shi wannan ɗan uwan nasa sunansa Yakubu. Bayan da ya hau karagar mulki, sai ya fara nuna ƙiyayya ga Shehu. Ana cikin haka sai ya tattara mutane ya haɗa rundunar yaƙi, yana mai shirin ɗaukar fansar ɗan uwansa Bawa. Da aka watsa rundunarsa. A lokacin da ya shirya tafiya, sai Shehu Usman ɗan Fodiyo ya aika masa da saƙon cewa kada ya tafi. Da farko ya nuna alamar karɓar wannan shawara ta Shehu Usman ɗan Fodiyo, to amma sai fadawan suka hana shi yin ɗa'a. Da aka baiwa Shehu labari, sai ya bayanin cewa al'amarin Yakubu ya lalace. Har Shehu ya ƙara da cewa Yakubu ba zai komo ba in Allah ya so. Haka kuwa al'amari ya kasance. Duk waɗannan al'amura da Shehu ke ba da labarinsu suna daga cikin karamomin da abubuwan da Allah ke keɓance waɗansu daga cikin bayinsa da su. Shehu da sarkin Gobir Nafata. Bayan rasuwar Yakubu, sai ɗan uwansa mai suna Nafata ya ɗare karagar mulki, shi ma ya bi sawun magabatansa ga yi wa Shehu maƙarƙashiya. Wannan har ya kai wata rana ya aika wa Shehu Usman ɗan Fodiyo da cewa ina neman sa da ya zo. Dalilin kiran ko shine ya halaka Shehu. A lokacin da Shehu ya zo wajensa, sai shi kuma ya fito a cikin fadawansa ya zauna, ya sa a kira Shehu. A wannan lokaci sarkin na fama da wata rashin lafiya da ta kumbura masa wuya. Shehu yana isa wurin, sai wannan kumburi ya fashe, ya soma zubar da jini, sai aka ɗauke shi zuwa gida, bai samu cewa komai ba, shi kuma Shehu ya tashi zuwa gida. A lokacin da Shehu zai koma Ɗagel, Yunfa ɗan sarkin Gobir Nafata ya raka shi. Gidaɗo ya ambata a cikin Rawul Jinani cewa Shehu ya gaya wa Yunfa cewa al'amarin mahaifinsa ya zo ƙarshe, saboda haka komai zai koma a hannunsa. Saboda haka sai shi Yunfa ya yi ƙoƙari, wannan ko ya auku ba tare da wata daɗewa ba. Abin tunawa a nan shine duk lokacin da waɗannan al'amura ke gudana, Shehu Usman ɗan Fodiyo na ci gaba da wa'azi da shiryar da mutane. Ya ci gaba da fita zuwa ƙasar Kebbi har a ɗaya daga cikin tafiye-tafiyensa ya kai ga Kuwara. Kuwara, kamar yadda Malam Abdullahi ya ambata a cikin littafinsa Tazayyinu, kogi ne mafi girma a cikin wannan nahiya. Shehu Usman ɗan Fodiyo ya ƙetare wannan kogi har ya sadu da yammacinsa a wani gari da ake kira Bello.
Ya kai musu addinin Allah. Haka har waye a wannan lokaci ne tafi ƙasar Zauma har ya sadu da garin Zugu, mafi yawa daga cikin waɗanda Allah ya ƙaddara shari'a a gare su suka tuba. Wannan aiki da Shehu ya tsaya a kai na shiryar da jama'a shi ya kawo yawaitar mabiyansa, malamai da ɗalibai da jahilai. An sami jama'a da dama suna kwararowa suna ta koyi da shi. Malaman da ke hassadarsa kuwa Allah nuna musu iyakarsu. Wannan taruwa da jama'a ke yi kewaye da Shehu ta ƙarfafa shi ga addini. Su waɗannan mutane da suka taru wajensa ana kiransu da suna jama'a. Wannan ya dace da yadda Ummu Hani ta faɗa ga albishirinta. Ganin haka sai sarakuna da ma'abota duniya suka shiga ƙiyayya da shi, bayan a can da suna shiri da shi kuma suna girmama shi. Da can suna neman albarkarsa, amma Shehu ya kasance mai siyasa da zama na kwanciyar hankali. Abin da ya fusata su shine yadda suke ganin tsayarwa addini da rayar da ilimi ga raguwar kwarjininsu. Wannan ko ya kasance saboda abin da suka gina sarautunsu a kansa na ɓata, kuma sun saɓa shari'a, haka kuma galibin siyasarsu ta saɓa wa hanya. To sai waɗancan malamai da sarakuna suka fara cutar da jama'a, suna ƙwace dukiyoyinsu, suna kuma umartar jahilai daga cikinsu da su riƙa aikata miyagun ayyuka a gare su. Suka kasance suna cutawa duk wanda ke da wata dangantaka da Shehu Usman ɗan Fodiyo. Sarkin Musulmi Muhammad Bello ya ambata cewa Shehu bai damu da su ba ballantana jama'arsa, balle su yi ramuwar gayya. Kai ba ma abu ne da suke tunani ba na su yi ramuwar gayya, domin mafiya yawansu raunana ne, ba su ma san wani abu yaƙi ba. Abin lura a nan shi ne mafiya yawan waɗannan mutane da ke tare da Shehu da aka sani da suna jama'a, a farkon al'amari ba Fulani ba ne waɗanda za a ce ‘yan ƙabilar Shehu ne, a'a, Hausawa ne da Buzaye da sauransu. Wannan magana a sarari take idan mutum ya dubi littafin Tazyinul Waraqati na Malam Abdullahi ga abin da ya faɗa a ciki. Sa'an nan lokacin da na ga mafiya yawan garuruwa jahilansu da malamansu suna zuwa wajen Shehu Usmanu, suna amfana da wa'azinsa kuma suna shiga a cikin jama'arsa ƙungiya-ƙungiya, amma kuma ban ga galibin 'yan ƙabilarmu na yin haka ba, alhali ko suka fi cancanta da su yi haka, sai na tsara ƙasida ha'iyya, wato mai ƙarewa da baƙi na ha, na sa mata suna Risalatul Nasa'ihi, na aika musu da ita. Na yi wannan don su lura da abin da ke ciki kuma su yi gaggawa ga taimakon addinin Allah. A wani wuri a cikin littafin da ya gabata, Malam Abdullahi ya ce a lokacin da wannan takarda da ke ɗauke da ƙasidarsa ta sadu da malaman ƙabilar tasu, da suka karɓe ta kuma suka tsayu a kanta da bayyanar da addini a cikin wannan ƙabila. Ya ba da misali da waɗansu malamai, amma ya ce babba daga cikinsu shine Malam Mustapha, wanda yake shine ya fara saduwa da takardar kuma ya karanta ta ga mutanensa, kuma ya umarce su su yi ɗa'a ga abin da ta ƙunsa. Haka kuma sai ya zage dantse har yau wannan ƙasida ta haimisi, wato mai da ita mai ɗango biyar. Malam Abdullahi ya ci gaba da cewa a cikin littafin nasa Tazyinu, a lokacin da waɗannan malamai da ya aika wa ƙasidarsa suka tsayu da kira zuwa ga Allah kuma da taimakon addini, to sai al'amarin Shehu ya shahara kuma mabiyansa suka yawaita har ya zama mutane suna ta kwararowa zuwa ga Shehu ƙungiya-ƙungiya, gabas da yamma, kudu da arewa. Wannan har ya sa al'amari ya kai ga ƙasar da babban malamin nan salihi mashahuri a ƙasashen yamma da waɗansu ƙasashe wanda aka sani da suna Mukhtarul Kunti. Malam Abdullahi ya ce sun kasance suna jin cewa shi wannan malami yana kwaɗaitar da mutane da su yi ɗa'a ga abin da Shehu ke kira zuwa gare shi. Malam Abdullahi ya ce ana cikin haka sai wani mutum Balarabe daga nahiyar da Mukhtaru ya zo wajensu. Ya ambata musu cewa shi yana ɗaya daga cikin 'yan makarantar Malam Muhtaru. Sunan wannan mutum shine Sharifu. Malam Abdullahi ya ce sun girmama shi matuƙar girmamawa. Suka yi masa tambayoyi a game da halayen Malam Muhtaru, shi ko ya siffanta musu halayensa. A lokacin da ya tashi komawa, Malam Abdullahi ya ce ya rubuta wata kasida ta yabo ga Malam Muhtaru ta ƙunshi kyawawan halayensa. Malam Abdullahi ya ce baya zaton cewa wannan kasidar ta sadu da malamin. Abin da nake nufi da kawo wannan kissa shine tabbatar da cewa ga dukkan alamu karantarwar Shehu da koyarwarsa da jihadinsa sun yi tasiri a ƙasar Mali, domin shi wannan malami Malam Muhtaru shine wanda aka sani da sunan Mukhtarul Kunti, wanda yake tabbataccen al'amari ne cewa mazaunin garin Kunti ne wanda ke ƙasar Mali.
A can baya mun kawo bayanin da Waziri Gida ya yi na halayyar rasuwar Sarkin Gobir Nafata. To amma kafin cikawarsa ma al'amarin jama'ar Shehu ya kai matuƙa, wanda wannan abu ne ya kai ga yayi shawara da 'yan majalisarsa don ya yi wa masu wa'azi tsawa, ya hana su yin wa'azin, ya umarci kowa da kowa da ya koma ga addinin iyayensa da kakanni. A game da wannan ne Sarkin Musulmi Bello ya faɗa a cikin Infaku, babu wani abu da ya firgita mu face gargaɗin Sarkin Gobir Nafata akan al'amura uku cewa: Na ɗaya, bai yarda kowa ya wa mutane wa'azi ba face Shehu shi kaɗai. Na biyu, bai yarda kowa ya musulunci ba face sai wanda ya gaje shi daga iyayensa. Kuma duk wanda bai gaji musulunci ba to ya koma ga abin da iyayensa da kakanninsa suke a kansa. Ka ji wani sharri. Na uku, daga yanzu kada wanda ya sake naɗa rawani, kuma kada wata mata ta sake lulluɓi. Sarkin Musulmi Bello ya ce Sarkin Gobir ya sa aka watsa wannan doka tasa, aka yi yekuwa da ita a kasuwanni. Ya ce amma ba daɗe ba bayan wannan sai Allah ya isar musu ga makircinsa, mutuwa ta zo masa. Allahu Akbar. A cikin littafin Infaku, bayanin Sarkin Musulmi Bello ya nuna cewa yawatar jama'a ita ce kawai ta tsorata Sarkin Gobir. Bisa ga haka ne ya ga ya kamata ya tarwatsa su. A game da haka ne ya ce a gaskiya bayyanar addini da tsayuwar shari'a ba abu ne da ya dace da abin da suke so ba. A bisa ga haka suka ƙulla dabarar yin yaƙi a tsakaninsu da Shehu Usman ɗan Fodiyo da jama'arsa. Ko ba su ko shakka za su samu nasara, saboda suna ganin raunin mabiyansa ga yaƙi. Amma idan mun koma ga littafin Tazayyunu na Malam Abdullahi, za mu iya fahimta cewa taruwar jama'a da tattalin makamai da jama'a ke yi su ne suka tsorata jama'ar Gobir, ga abin da Malam Abdullahi ke faɗa a cikin littafinsa. Kuma haƙiƙa a lokacin da malaminmu Usmanu, Allah ya dawamar da girman musulunci da shi, ya ga jama'a na yawaita kuma da neman da suke na rabuwa da kafirai da tsayar da jihadi, to sai ya shiga kwaɗaitar da su ga samun makamai. Yakan ce musu haƙiƙa tattalin makami sunna ne, sai muka fara tattalin su. Shi kuwa ya shiga roƙon Allah da ya nuna masa mulkin musulunci a cikin garuruwa na Sudan. Shehu da Sarkin Gobir Yunfa. Bayani ya gabata cewa lokacin da Shehu ya fito daga wajen Sarkin Gobir Nafata, Yunfa ɗansa ya hau ya yi wa Shehu rakiya. Har Shehu ya ce masa yana ganin al'amarin mahaifinsa ya ƙare, kuma komai zai koma a wajensa. To wani al'amari haka ya kasance, domin bayan rasuwar Nafata sai aka naɗa Yunfa ya zama sarki. Waziri Gida ya faɗa a cikin littafinsa Rawul Jinan cewa a lokacin da aka naɗa shi sai ya hau ya zo a wajen Shehu, ya sauka kusa da gidan Shehu, sa'an nan ya taka da ƙafa ya isa a wajensa. Ganin irin yadda sarakunan da suka gabata ke matsawa jama'a, sai wannan al'amari na Yunfa ya burge jama'a, suka riƙa cewa ba su taɓa ganin sarki kamar wannan ba. Shi kuwa Malam Abdullahi cewa yi shi bai ga wani abu dangane da wannan ba face yaudara da makirci. Da ya ƙare sai ban kwana da Shehu ya koma. Waziri Gida ya ƙara da cewa a lokacin da zai koma ya faɗa Shehu cewa shi zai yarda da abin da iyayensa suka yarda da shi. Ya faɗa Shehu cewa shi bai zai yarda da abin da iyayensa suka yarda da shi ba. Malam Abdullahi ya so ya yi magana da shi, amma sai Umaru Alkamu ya hana shi. Shi dai Umaru Alkamu ya shahara da sunan abokin Shehu. Bayan da ya fita sai Shehu Umaru Alkamu ya ce a lokacin da ya ce shi ba zai yarda da abin da iyayensa ka yarda da shi ba, to zai ga abin da iyayensa ba su gani ba. Haka kuwa al'amarin ya kasance kamar da Umaru Alkamu ya faɗa. Ba naɗa shi dai kamar yadda Gida ɗaya ambata, sai ya ci gaba da yin makirci da kulle-kulle ga Shehu. A cikin Tazyinul Waraqatin Malam Abdullahi ya ambaci wannan magana har nuna cewa wasu ayyukan da suka aikata na munana wa jama'a sun haɗa da hadda hana wa mutane naɗa rauna da kuma hana wa mata lulluɓi. Yin haka ma shine tsorata wani babba daga cikin almajiran Shehu mai suna wato shi Shehu Usman ɗan Fodiyo da Malam Abdullahi da Umaru Alkamu. A lokacin nan sai Yunfa ya harba musu bindiga domin ya ƙona su, to amma sai wutar ta koma masa ta kusa ta ƙona shi har ya ja da baya. Malam Abdullahi ya ce su dai suna kallonsa kuma ba ɗaya daga cikinsu da ya motsa daga inda yake. Daga baya sai ya dawo ya sadu da su, ya yi magana da su. Abin da ya gaya musu shine shi baya da wani abokin gaba a bayan ƙasa kamar su. Malam Abdullahi ya ce sai ya bayyana musu ƙiyayyarsa a fili, su ko suka bayyana masa cewa ba su jin tsoronsa kuma Allah ba zai ba shi iko a kansu ba.
Malam Abdullahi ya ce sarkin ya yi maganganu masu yawa. Malam Abdullahi na cewa wannan abu ya gudana a tsakanin sarkin Gobir babu Malam Abdullahi na cewa wannan abu ya gudana tsakanin sarkin Gobir, babu wanda ya san haka face su. A bisa ga haka sai Shehu ya ce su ɓoye wannan al'amari kuma su roƙi Allah da kada su koma haɗuwa da wannan sarkin. Shehu kuma ya addu'a, kuma su kuma suka karɓa da amin. A cikin Rawlul Jinani, Waziri Gidado ya zo da wannan kissa ta kiran Shehu zuwa fadar sarkin Gobir, sai dai shi ya ɗan zo da wani bayani wanda ba ambata ba a cikin Tazyinu. Bayanin ko shine ya ce a lokacin da Shehu iso da shi da 'yan rakiyarsa, wato Malam Abdullahi da Umaru Alkamu, kuma shi Yunfa ya harbe su da bindiga amma wutar ta koma masa. To akwai wata rijiya da shi Yunfa ya haƙa kuma aka ɗora tabarma a sama. Ya ce to Malam Abdullahi ya so ya zauna akan wannan tabarmar, amma Shehu Usman ɗan Fodiyo ya hana shi, sai Shehu da kansa ya zauna a wurin. Zai yi Waziri Gidado ya kawo wannan ne domin ya yi bayani ga karamar Shehu, saboda shi wannan littafi na Gidado yana bayani ne musamman akan karamomin Shehu. Shi kuma Malam Abdullahi bai yi wannan ba tun da tarihi ne yake son ya bayar kuma a taƙaice. Hijirar Shehu da dalilinta. Bayani ya gabata kan yadda ake matsawa jama'a tun ma ba ta gefen sutura ba, alal misali ta hana musu naɗa rawani kuma da hana mata yin lulluɓi. Haka kuma bayani ya gabata na tsoratarwa sarkin Gobir ga Malam Abdulsalami, ɗaya daga cikin almajiran Shehu wanda har ya hijira zuwa Gimbana. Haka kuma ga irin yadda sarkin Gobir ya so ya halaka Shehu da ƙannansa Malam Abdullahi da kuma Umaru Alkamu. Yadda jama'a ke ƙara shiga musulunci ƙungiya-ƙungiya da taron da suke a gidan Shehu, duk waɗannan abubuwa na daga cikin al'amuran da suka sanya zaman doya da manja tsakanin Shehu da jama'arsa wannan ɓangare kuma da sarkin Gobir da jama'arsa a wancan. Ana cikin haka sai Yunfa ya kai wa Malam Abdulsalam hari a can ƙauyensa da yake zaune, wato Gimbana. Sarkin Musulmi Bello ya yi bayanin yadda aka gudanar da wannan hari a cikin littafinsa guda biyu, Infaƙu da kuma Sardul Kalami. Ya nuna cewa shi wannan hari an kai shi ne irin harin bazata. Su mutane da aka yi wannan harin suna cikin rafkanna. Ya nuna cewa ga wannan hari an karkashe a wannan hari an karkashe malamai masu yawa da mahaddata Alƙur'ani. Wannan harin an kai shi ne da rana a cikin watan Ramadan, a lokacin da mutane ɗauke da azumi, aka kashe na kisa, aka kuma kama na kamawa, mata da yara, haka kuma aka ribace dukiyarsu. Ba ma wannan ba, a'a, an kwashi littattafai an zubar a ƙasa kuma an taka su da ƙafa. Su ma Alƙur'ani haka aka yi da su. An ɗauki alluna aka ƙona su, aka hura wuta da su. Su mutanen da suka kai hari suka shiga suna faɗar cewa ku zo mana da abin da kuke mana alƙawari da shi idan kun zama masu gaskiya. Suka zama masu izgili ga ma'abota musulunci. Wannan hari, kamar da sarkin musulmi Bello ya ambata, ya faru ne a shekara ta 1218 ga hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kuɓutar da Abdulsalami da waɗansu daga cikin jama'arsa daga wannan hari, suka fita cikin ɗimuwa domin nasarar da mutanen Gobir suka samu da kuma yanke ƙaunarsu ga samun taimako daga wasu. Abdulsalami ya nemi mafaka ga wani gari na Fulani da ke nahiyar Kebbi. Suka amince masa da haka, sai suka rubuta wa Shehu suka ba shi labarin abin da ya auku. Shehu ya aika musu da cewa kada su miƙa Abdulsalami ga abokan gaba. Alhali abokan gabar sun nemi waɗannan Fulani da su miƙa Abdulsalami gare su da cewa gudajje ne kuma azzalumi ne. Su kuma suka kuma tsoratar da Fulani da cewa za su auka musu. Amma su Fulani suka ƙi miƙa shi, suka ce Abdulsalami ɗan uwansu ne, ba za su miƙa shi ba. Da abokan gabar suka ji haka, sai suka ji tsoron tayar da hankalin waɗannan Fulani, suka koma. A lokacin da wannan runduna ta sarkin Gobir ke komawa zuwa gida, ta bi ta Ɗagel wajen da Shehu ke zaune, a inda suka riƙa izgili ga musulmi da ke wurin suna cewa babu waɗanda suka yi saura sai ku, ku kuma ba tare da wani ɓata lokaci ba za ku gan mu. Sai waɗansu daga cikin jama'a almajiran Shehu Usman ɗan Fodiyo suka ƙwace waɗansu daga cikin fursunonin da waɗannan mutane suka kamo. Rundunar ta sarkin Gobir sun fitar da waɗansu kibiyoyi daga cikin kwaruruwansu, suka nuna wa sarkin Gobir cewa waɗannan kibiyoyi na jama'a Shehu Usman ɗan Fodiyo ne da suka harbe su da su, kuma sun ƙwace abin da suka kamo. Sarkin Musulmi Bello a cikin Sardul Kalam ya kira wannan aiki da jama'a suka yi da cewa aiki ne na wasu jahilai ko wawaye daga cikinsu. Amma shi Waziri Gidaɗo na ganin cewa waɗanda suka aikata wannan aiki sun yi ne saboda kishin addini da ke zukatansu. Waziri Junaidu shi ma ya bi Gidaɗo akan wannan ra'ayi a cikin littafinsa.
Sarkin Musulmi Bello ya rawaito cewa lokacin da wannan labarin sadu da Sarkin Gobir, sai aika wa Shehu da cewa ya tashi daga inda yake zaune da shi da 'ya'yansa da 'yan uwansa domin zai kai wa sauran jama'a hari. Shi ko Shehu ya ce masa ba zai rabu da jama'arsa ba, ya ce sai dai ya tashi tare da su. Haka wannan kissa take a cikin littafin Rolul Jinani, sai dai anan an ƙara da cewa Sarkin Gobir ya tsoratar da Shehu da cewa ka cimma abin da kake nema. A cikin Tazayyinu, Malam Abdullahi ya ambata cewa bayan wannan abu da ya auku a Gimbana, dukkan kafirai da fasikai da ke ƙasar Gobir sun yi ciri ga jama'a, suna tsoratar da su da cewa duk abin da ya faru ga Abdulsalami zai faru a gare su. Me yasa aka kai Abdulsalami hari? Abdulsalami dai, kamar yadda Sarkin Musulmi Bello ya ambata a cikin Sardul Kalam, mutum ne daga ƙabilar Arewa da ƙasar Sudan, kuma ya daga cikin 'yan makarantar Shehu, kuma shi ma shi mai kwaikwayon Shehu ne ga wa'azi da kira zuwa ga hanyar Allah. A bisa ga haka ne mutane da yawa da ƙabilarsa suka taru a wurinsa. Kasancewarsa malami kuma mutumin Arewa, zai yiwu shi ya kawo masa farin jini tun ma ba ga ƙabilar Hausawa ba. Wannan zai yiwu shi sa Sarkin Gobir ke ganin kamar da yawa daga cikin talakawansa za su rabu da shi zuwa ga jama'a. To ganin Abdulsalam shi ne ginshiƙi, yana ganin bari ya fara gamawa da shi sannan ya faɗa wa Fulani. Wannan shi yasa tun da farko, tun zamanin Sarkin Gobir na Fata, wani daga cikin hakimansa ya auka Abdulsalam da yaƙi kuma ya sami nasara a kansa. Wannan shi yasa tun farko Abdulsalam ya gudu da ƙasar Gobir tare da jama'arsa zuwa ƙasar Kebbi, ya zauna a can Gimbana. Sai jama'a da yawa suka taru a wancan wurin da ya koma. Wannan har ta kai ga waɗansu suka yi hijira da ƙasar Gobir zuwa wajensa. Bayan da Nafata ya rasu, ɗansa Yunfa ya gaje shi, sai ya aika Abdulsalam da cewa ya dawo zuwa Gobir. Sarkin Musulmi Bello ya ce sarkin ya aikata haka ne domin ƙarfafa daularsa kuma talakawansa da suka gudu su komo. A nasa ɓangare, Abdulsalami ya ba Yunfa amsar cewa ba zai komo ba sai bayan ya yi shawara da malaminsa, wato Shehu Usman Dan Fodiyo. Shi ko Shehu da Abdulsalami ya shawarce shi, ya ba shi amsar cewa ba zai umarce shi ba kuma ba zai hane shi ba. Wannan kuwa in ji Shehu, saboda ba da ikon hana su zalunce shi, domin sun taɓa zaluntarsa a lokacin da yake a can. A bisa ga haka sai Abdulsalami ya koma Gobir, sai ya ci gaba da yi wa garinsa ganuwa. Wannan abu ya fusata Sarkin Gobir ainihin, saboda haka sai ya aika masa da hari tare da haɗin gwiwar Sarkin Kebbi, wanda ake zaton cewa shine Muhammad Hudu. An kai wannan hari kamar yadda bayani ya gabata a cikin watan Ramalan na shekara ta 1218 ga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin Sarkin Gobir umarci Shehu cewa ya tashi daga inda yake da shi da jama'arsa. Shi ko Shehu ya ce ba zai bar jama'arsa ba face sai ya yi hijira tare da su. Amsar ta tsoratar Sarkin Gobir, domin ya san cewa Shehu yana tare da jama'a masu yawa waɗanda barin ƙasar na iya kawo masa cikas. Ganin haka sai ya sake aika wa Shehu da cewa ya zauna kada ya hijira, amma sai Shehu ya ƙi. A nasa bayanin, Waziri Gida da cewa ya yi a lokacin da Sarkin Gobir ya aika wa Shehu da cewa ya zauna, sai Shehu ya masa wata dabara ta cewa ba zai fita daga cikin yankin mulkinsa ba, amma zai zauna bakin iyakokin ƙasarsa a wani wuri da ake kira Gudu. A cikin wannan hali ne wani mutum daga cikin almajiran Shehu wanda yake daga cikin Azmunawa mai suna Agali ya yi abin yabo. Wannan aiki ko shine kwaɗaitar da 'yan uwansa ga taimakon Shehu ga yin hijira, haka kuma da ba shi kariya daga harin abokan gaba. Sarkin Musulmi Bello ya faɗa a cikin Infaƙu cewa Agali da shi da jama'arsa sun taimaki Shehu ga yin hijira zuwa Gudu. Haka kuma ya taimaki jama'a da yawa ga su sami ikon su yi hijira. Sarkin Musulmi Bello ya ce yana tare da Agali a lokacin da Gobir suka dawo yaƙin Gimbana. Ya ce sai na gan shi Agali ya yi baƙin ciki mai tsanani, kuma na ga kishin musulunci ya riske shi. A cikin Infaƙu har wa yau akwai alamomi da ke nuna cewa Muhammad Bello ya kwaɗaitar da Shehu ga yin hijira, domin ya nuna cewa a lokacin da suke tare da Agali bayan ƙare yaƙin Gimbana, sai ji cewa Agali zai je wajen Shehu Usman Dan Fodiyo. Sai shi kuma Sarkin Musulmi Muhammad Bello ya rubuta wa Shehu takarda wadda ke ƙunshe da waɗansu baitoci masu kwaɗaitarwa ga ƙauracewa ƙasar Gobir. Ya baiwa Agali wannan takarda domin ya ba Shehu Usman Dan Fodiyo. Bello ya ce a lokacin da wannan takardar ta da shi, sai ya rubuta masa da cewa ya zo musu da abin da ke tare da shi na taimako ga hijira, domin suna akan hanya ta yin hijira.
Muhammad Bello ya ce sai ya tafi zuwa ƙasar Kebbi, ya raba takardu, ya kira jama'a zuwa ga taimakon Shehu. Ya ce sa'an nan daga baya ya dawo zuwa Ɗagel. Yana dawowa kenan sai suka yi hijira zuwa Gudu. Sarkin Musulmi Bello ya nuna cewa lallai Agali ya yi taimako mai yawa. Haka kuma wani almajiri na Shehu mai suna Muhammad Gordon da kuma wani almajirinsa mai suna Ali Jedo, wanda daga baya aka san shi da sunan Sarkin Yaƙi, duk sun yi taimako mai yawa a cikin Rawar Jinani, Waziri Gida ɗaya ambaci cewa Sarkin Yaƙi Aliyu Jido shi ne ya gina wa Shehu gida a can Gudu kafin isowarsa. Shehu ya yi hijira ranar Alhamis 12 ga watan Zulƙida na shekara 1218 ga hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka sai duk waɗanda ke cikin jama'a suka fara tattalin yin hijira daga dukkan sassa, suka ci gaba da yin haka har zuwa tsawon wata 2. Bayan wannan sai umarni ya zo daga mahukunta da cewa a kange jama'a daga yin hijira. Sarakunan sassa suka bi wannan umarni. Haka ma waɗanda ke hulɗa da su daga cikin sarakunan Buzaye da Azbin. A cikin Infaƙu, Sarkin Musulmi Bello ya ce ba mu gushe ba muna haka, waɗansu su zo su tarar da mu tare da iyalinsu da dukiyarsu, waɗansu kuma da iyalansu amma babu dukiyarsu, waɗansu ko su kawai suka zo ba iyali ba dukiya. Sarkin Musulmi Bello ya ce a lokacin Sarkin Gobir ya ga jama'a ba su barin hijira ba, sai rubuta wa Shehu da cewa ya dawo a muhallin da ya bari, wato dai Dagel. Shi ko Shehu ya rubuta masa da cewa ba zai dawo ba face sai shi sarkin ya tuba, ya tsarkake addininsa, ya zama addininsa ya kasance daidai na jama'a.